Shahid Hussein, wanda yake rai a hannun Allah, a halin yanzu na kwanciya asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sakamakon burma masa wuƙa da matarsa wadda suka yi aure wata 7 da suka wuce mai suna Hanan ta yi. Rahotanni sun bayyana cewa Hanan ɗaliba ce a sashen koyon aikin lauya da ke Jami'ar Bayero, tuni ta shiga hannun jami'an tsaro. Har yanzu ba a tantance dalilin da ya sa ta aikata wannan ɗanyen aiki ba a daren jiya, sai dai an gano cewa ta zuba wa mai gidan nata ƙwaya a cikin abinci kafin hakan ta faru. Da yake tsokaci a kan batun, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna, ya bayyana cewa tuni 'yan sanda sun fara bincike a kan batun.